Ga kanin labaran duniyar da muke ɗauke da su. 'Yan adawa a Chadi sun buƙaci da a gudanar da zurfaffen bincike game da kisan jagoran su Yaya Dillo. Hukumomi a Sudan sun tabbatar da mutuwar sama da masallata 70 yayin wani hari da ake zargin dakarun RSF ne suka kai. Hare-haren Isra'ila na wannan safiya a Gaza sun yi sanadiyar mutuwar aƙalla mutum takwas, ciki har da ƙananan yara. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Ɗan takarar shugaban Najeriya na jam'iyyar NNPP a zaɓen da ya gabata na 2023, Sanata Rabiu Kwankwaso, ya ce a shirye yake jam'iyyar su ta koma APC, amma bisa sharaɗi. Kwankwaso ya bayyana haka ne yayin wata ziyara da tsohon mashawarcin tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje kan harkokin siyasa, Buhari Bakwana, ya jagoranci tawagar shugabannin APC daga ƙananan hukumomin jihar Kano 44 suka kai masa a gidansa. A cewar madugun Kwankwasiyar, jam'iyyar su za ta iya komawa APC, amma sai an kulla kwararan yarjejeniyoyi domin gudun kar tarihi ya maimaita kansa game da yadda jam'iyyun PDP da APC suka yi masa a baya. 'Yan adawa a Chadi sun buƙaci da a gudanar da zuzzurfan bincike game da kisan jagoran su Yaya Dillo. Buƙatar hakan ta biyo bayan zarge-zarge da suka yi yawa akan gwamnatin ƙasar da ke zargin tana da hannu a kisan jagoran 'yan adawar. A watan Fabrairun 2024 ne aka halaka Dillo a hedikwatar jam'iyyar su da ke N'Djamena yayin wani mummunan hari da wasu mutane ɗauke da makamai waɗanda ake kyautata zaton suna da alaƙa da jami'an tsaron ƙasar ta Chadi suka kai musu. Labaran na zuwa ne daga sashen Hausa na RFI. Hukumomi a Sudan sun tabbatar da mutuwar sama da masallata 70 yayin wani hari da ake zargin dakarun RSF ne suka kai wani masallaci a yankin Alfashar da ke arewacin Darfur. A wata sanarwa da hukumomin tsaron suka fitar da yammacin jiya Juma'a, sun ce dakarun sun kai harin ne a na tsaka da gudanar da sallah. Harin na jiya Juma'a na zuwa ne daidai lokacin da yaƙin basasar ke shiga shekara ta uku tsakanin sojojin Sudan da kuma dakarun RSF. A Sudan ta Kudu kuwa, al'ummar jihar Unity da ambaliyar ruwa ta mamayewa gidaje da makarantu da cibiyoyin kiwon lafiya ne ke fatan sake komawa matsugunansu. Ambaliyar ruwan, wadda ta auku sakamakon mamakon ruwan sama ba ƙauƙautawa da aka samu a yankin, ta yi sanadiyar mutuwar dabbobi tare da lalata gonaki masu tarin yawa. Ministan ma'aikatar kula da hanyoyi da gadoji na ƙasar Riyad Rewell ya ce tuni hukumar kula da 'yan gudun hijira ta duniya ta kai ɗauki don tallafa mutane sama da 220,000 da ke zaune a yankin waɗanda ambaliyar ta shafa. Labaran na zuwar muku ne daga sashen Hausa na RFI. Wani hari da sojojin Isra'ila suka kai wani gida kusa da bankin Falasɗinu na da sanyin safiyar yau Asabar ya yi sanadiyar mutuwar aƙalla mutum takwas. Kazalika, wasu majiyoyi a asibitin Al-Shifa sun ce sojojin Isra'ila sun kai wani hari na daban kan wata makaranta da aka mayar da ita mafaka a birnin Gaza, inda suka kashe akalla ƙananan yara biyu tare da jikkata wasu da dama. Ma'aikatar lafiya a yankin na Gaza sun ce zuwa yanzu Isra'ila ta kashe mutanen da yawansu ya haura 65,000, waɗanda galibinsu mata ne da ƙananan yara. Estonia ta yi Allah wadai da kutsen jiragen yaƙin Rasha uku marasa matuƙa zuwa sararin samaniyar ƙasarta tare da yin shawagi na tsawon mintuna 12 ba tare da izini ba a jiya Juma'a, a wani yanayi da ake tunanin ko hari suka kai. Ministan harkokin wajen ƙasar Margus Tsahkna ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar da yammacin jiya Juma'a, inda ya ce nan take dakarun ƙungiyar tsaro ta NATO sun kakkaɓo jiragen yaƙin na Rasha guda uku da suka keta sararin samaniyarta. Wannan da yana zuwa ne ƙasa da mako 2 bayan da jirage marasa matuƙa sama da 20 na Rasha suka shiga sararin samaniyar Poland a daren 9 zuwa 10 ga watan Satumbar da muke ciki, wanda bayan hakan ƙungiyar tsaro ta NATO ta gargaɗi Moscow da ta kaucewa ci gaba da yin hakan a ƙasashen da suke mambobinta. Zuwa yanzu dai Rasha da ke takun saƙa tsakaninta da NATO tun bayan mamayar da ta yi a Ukraine a 2022 bata ce uffan kan lamarin ba. Shugaban Amurka Donald Trump.
Ya sanya hannu kan wata doka da ta buƙaci kamfanonin da ke nema a yi wa ma'aikatansu takardar zama a ƙasa ta H-1B su biya dala 100,000 a kowace shekara. Donald Trump ya bayyana haka ne jiya Juma'a a wani ko kuma lokacin da yake gabatar da wata sabuwar bizar da ake yi wa laƙabi da Gold Card akan kuɗi dala miliyan 1, wadda za ta bawa 'yan wasu ƙasashen damar zama na dindindin a Amurka. H-1B dai biza ce da ke bawa kamfanoni damar ɗaukar nauyin ma'aikatansu 'yan ƙasashen waje da suka ƙware a wasu fannoni.